Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, tashar da take zakulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzan kurege ba. Za mu rankaya wato nahiyar Afirka, inda za mu dira wato ƙasar Senegal, ƙasar da take ta ci gaba da fuskantar wato dambarwar siyasa tun bayan da shugaban ya ɗage zaɓen da aka tsara gudanarwa a ranar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2024 zuwa wato ƙarshen shekarar nan da muke ciki. A inda ƙungiyoyi da ma na fararen hula suke bayyana hakan a matsayin wani sabon juyin mulki da shugaban ya ƙarawa wato kansa wa'adi tare da majalisar zartarwa a birnin Dakar a ƙasar Senegal. Mai kallon sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da rahoto na musamman kan wato abin da ya haifar tun bayan da wato jama'ar birnin Senegal ke fitowa suke zanga-zanga kan wato ƙin jinin wannan ɗage zaɓe da aka gabatar da majalisa ta sahalewa wato shugaba Macky Sall domin ɗage zaɓen zuwa shekarar nan da muke ciki, wato a watan Disamba. Yanzu kana labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Za ku saurari wato rahoto na musamman kan wato mutanen da aka kashe a zanga-zangar da ake ta ci gaba da wato gudanarwa a birnin Dakar a ƙasar Senegal, tun bayan da shugaban ya ɗage zaɓen da aka tsara gudanarwa a shekarar nan da muke ciki, wato watan Fabrairu 25. Kan wannan batu ne dai wato wakili ya haɗa rahoto na musamman akan wannan batu. Ƙarshen wato rahoto da wakili ya haɗa kenan kan wannan batu na zanga-zangar da ake gudanarwa a birnin Dakar a ƙasar Senegal. Mu ma hakan ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallon sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwan kan farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode.